تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora karatu bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Dukhan, kuma muna akan aya ta 43 bisa ga karatun da ya gabata. A karatun da ya gabata muna akan ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu bayani game da ranar alƙiyama, ranar rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ranar da Allah zai rarrabe tsakanin bayinsa na gaskiya masu imani waɗanda na bi shi da gaskiya, na bauta mishi kamar yadda umarce su, da kuma bayin shi masu tsaurin kai kangararru waɗanda na ƙi yarda da shi, sun haƙi yarda da saƙon da ya aiko a cikin duniya, su ne kafirai. Kuma ya bayyana muna wannan ranar, to wani makusanci ko aboki ko mai gida ba ya amfani wato mutum da komi, kuma duk wanda bai bi Allah ba to ba zai samu taimako ba a wannan rana. Taimako yana kasancewa ne ga wanda Allah ya wa rahama nan duniya, ya yi imani da Allah, su ne muminai. To su kan ranar alkiyama Allah zai girmama su ta hanyar Allah ya cece su kuma ya kara masu da ba da izinin su ceci waɗanda na yi imani da shi domin takariman girmamawa gare su. To karatunmu na shekaran jiya nan muka tsaya. A yau za mu tashi ne har yau dai game da wannan rana ta alkiyama bayan hisabi. ‘Yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna na aljanna. Sai Allah ya ci gaba da ba mu bayanin kasancewar ‘yan wuta, irin azabarsu da kuma abincinsu a cikin wuta. Allah Maɗaukakin Sarki ce, inna shajaratar zaƙum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Na'am.
كالمهل يغلي في البطون.
Na'am.
كغلي الحميم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna shajaratar zaƙum, lalle itanyat zaƙum, zaƙum, wannan itanya, to itanya ta mai muni, kuma wannan itanya waton Allah ya halicce ta a cikin wuta. Ita wannan itanya wadda ake ce mazaƙum, asalinta cikin wuta ne ta tsiro, kuma cikin wuta take, kuma na Allah ya ɓuɓɓugar da tsirinta. Kamar yanzu idan Allah ya ruwan sama, tsiri zai hito saboda ruwan sama a gonakinmu da kuma karkaranmu. To ita wagga itanya ba ruwa ne zai tsirar da ita ba, asalinta cikin wutar jahannama Allah ya sa ta tsiro don ɗaya azabtar da kafirai da ita. Kuma Allah ya sanya wannan itanya ta zaƙum ta zama fitinatan, ta zama fitina ga waɗanda na kafirta, ma'ana ta zama musiba, ta zan ƙarin azaba gare su. Saboda mi? Saboda haɗin maganarsu a lokacin da Allah ya yi bayani, ya ce wannan itanya na zaƙum asaluha fi jahim, wato asalinta tana cikin wutar jahannama, nan ta ɓuɓɓugo. Sai kafirai na ce a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce, ah, Muhammad yana tahowa da magana wadda wata na walwala wata ga tasu fahimta. Ya za a ce icce ya tsiro a cikin wuta, alhali wuta ita kace icce?
To sai Allah ya ce bai sanya wannan itanya ba a cikin Ƙur'ani sai ta zan hitina gare su, domin ƙaryata da za su yi za ta zan azaba gare su. To malam ya ce inda sun taho yau da sun ga abin mamaki. In har an ce itanya tana tsirowa a cikin wuta, har in abin ƙaryatawa ne, to ƙanƙara a yau asalc tana hitowa daga cikin wuta. Ina muke samun ƙanƙara? Daga wuta. Wannan kuma kimiyya ce ta ɗan adam, balle Allah maɗaukakin sarki. Ga ƙanƙara ta hito a cikin wuta, da ka sa ruwa cikin firjin ka sa wuta, mi za su koma? Ƙanƙara. To Allah ya ce ita wannan itanya da Allah ya hissuwa a cikin tsakiyar jahannama, Allah ya ce ta'amul athim, wato abinci ce ta masu babban zunubi. Masu babban zunubi abincin su ce, shine ai alfajir ta fajirai, wal kafiru da kafirai, to shi a abincin su. Wannan itanya ɗin masu zunubai, manyan zunubai, kamar su Abu Jahal, kamar su Abu Lahab, da irin su Fir'auna da Hamana, da kangararrun mutane masu yawan zunubai, kafirai, to wannan ita ce abincinsu. Wannan itanya ɗin Allah ya yi ta dai don kawai ya zama wato azaba ga ta zama azaba ga kafirai a cikin wutar jahannama. Tana ‘ya'ya, sai Allah ya siffanta da ‘ya'yanta ita wannan itanya ɗin, ya ce ɗal'uha ka ru'usu shayaɗin.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Allah ya ce ‘ya'yanta, gundarin ‘ya'yanta ka ru'usu shayaɗin, kamar kanun shaiɗan. Saboda hirgita da tashin hankali da rashin ma'ana mai kyau, sai Allah ya siffanta ya ce kamar kaga kan shaiɗan, don shi shaiɗan bai da ma'ana ta ƙwarai. Haka ɗiya ne aljannu ba su da ma'ana ta ƙwarai, kaga kansu ma kaga hirgita. To ɗiyanta to kamar kanun shaiɗannu ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu babban zunubi su za su ci wannan itanya. Shine mun ka ba da misali irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab da makamantansu da sauran kafirai waɗanda adda babban zunubai, to su za su ci wannan itanya ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalmuhul, sannan idan sun ci wannan itanya za ta shiga cikin cikannansu kalmuhul, kamar narkakkar darma, darma wadda an ka sama wuta ta zama ruwa tana zaɓarɓaka. Allah ya ce ya gali fi butun, wato tana zaɓarɓaka, tana tafasa, tana tafasa fi butun a cikin cikin nan kafirai. Za su ci ta da wahala, tana maƙuran makwargwado, in ta wuce kuma can cikin ciki za ta kama zaɓarɓaka hanji, wadda kasan narkakkar darma, kamar na an sa darma mai zahi an narka ta cikin wuta, tana ta sha wuta tana zaɓarɓaka, a kawo a kwankwaɗa ma cikin ciki. To haka wannan itanya za ta wa kafirai, tana yankan hanjinsu, tana tafasa a cikin cikan nansu. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ba da misali da abin da za mu iya gani nan. Sai Allah ya ce kalgallil hamim, kamar tafasa ruwan zahi waɗanda na ƙonu cikin wuta suna zaɓarɓaka. Yadda ka san in ruwa na ƙonunan duniya suna zaɓarɓaka saboda tsananin wuta, to haka za ta kama tafasa tana zaɓarɓaka a cikin cikan nan kafirai. Bayan sun ci wannan itanya ɗin, sai Allah ya ce musu mi?
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Sai Allah ya ce ma mala'iku, su ne zabaniyawa masu tsaron wutar jahannama. Sai Allah ya ba su umarni ya ce khuzuhu, ku kama shi, ku ja shi. Sai mala'iku su kama shi su ja shi. Sai Allah ya ce fa'atiluhu, sannan wato ku jefa shi, ku ja shi da ƙarfi, Ila sawa'il jahim, zuwa tsakiyar wutar jahannama. Yana cikin wannan azaba, hanji ne na zaɓarɓaka, sai kuma a koma janai sai cikin wutar tsakiyar wutar jahannama. Ai wasaɗun nar shine tsakiyar wuta, shine ila sawa'il jahim, ku ja shi har zuwa tsakiyar wutar jahannama. Bayan an kai shi tsakiyar wuta, sai Allah ya ce ma mala'ikun nan zabaniyawa, thumma
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الجحيم.
Eh, amin.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Thumma, sai karanta thumma.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Na'am, sai ya ce mai thumma, sa'an nan a ce ma mala'ikun na hayyo dai su zabaniyawa, subbu, ku zuba, fauqa ra'asihi, tsakiyar kai ne, ku zuba min azabil hamim, ku zuba mai ruwan zahi tafasassu na jahannama, ku kwarara su ga tsakiyar kai ne. Kaga azaba cikin azaba, can ga azaba ciki ta ɓoye, hanji ne na zaɓarɓaka, sannan kuma ga shi tsakiyar wutar jahannama, sannan ga ruwan zahi na waton jahannama. Allah ya ce a kwarara waɗannan ruwa tsakiyar kai ne, ruwan zahi, sai su kama ƙunan maɗigatai da kai ne. Allah ya kare mu. Mi a gaba?
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Sai Allah ya maidan mai da sakamakon irin alfaharin da ya kai nan duniya, yana ganin shi ba zai bi musulunci ba saboda babba ne, ya girma, daraja gare, wani matsayi gare na mulki, ko matsayi gare na kuɗi, ko wata daraja gare ta sarauta, kamar yadda ya faru ga Abu Lahab. Abu Lahab, wato Abu Jahal, yana ta kuri, yana ɗaga kai, yana hankoro a cikin garin Makka, yana cewa wai yanzu tsakanin duwatsun ga na Makka, wahini zamowa babba, wahini karamci, a kamin mutum guda wanda ya hini girma da karamci a cikin waɗannan duwatsu, tsakanin duwatsun ga guda biyu, ma'ana manyan duwatsu ne a Makka, guda kudu guda arewa, waɗanda sun sa ta tsakiya. Yana alfahari da irin matsayi ne a cikin garin Makka. To shine Allah ya ba da misali da shi. Allah ya ce za a ce ma ɗan waɗannan zuk, ɗanɗani azaba, lokacin da ake kwarara mai ruwan nan tafasassu na jahannama bisa kan shi. Allah zai ce mishi ta hanyar zabaniya, zuk, ka ɗanɗani azaba, innaka, lalle kai, antal aziz, ka tuna fa kai ne wato babban mutum, kai ne babban mutum, alkarim, sannan mai daraja, kai ne babban mutum mai daraja. Can duniya kana ganin kai ababba, kai adda daraja, to yau ga inda ta kai ka, don haka ɗanɗana. Mi Allah ya ce gaba?
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Sai Allah ya ce mishi, inna hadha, lalle wannan azaba, ma kuntum bihi tamtarun, ita ce wadda can duniya kuke shakku, kuke musu cewa ai babu azabar lahira, idan an mutu duniya shikenan an mutu. To abin nan da kuke shakku can duniya kuna ƙaryatawa, to shine ya cika da ku. Saboda haka kuma za ku dawoma cikin shi har abada, babu wata mutuwa wadda za a saki. Allah ya kare mu daga azabarsa. Don haka babu wanda ya iya azaba, babu wanda ya kai azabtarsuwa kamar Allah. Shine Allah yake cewa wala yu'azzibu azabahu ahad.
ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة.
Na'am.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Na'am. Don haka ɗauri ba mai ɗauri kamar ɗaurin Allah.
Ba mai azaba kamar azaba Allah. Duk yadda haga an yi ma azaba, wani ya azabtar da kai, to bata kai kamar ta Allah ba. Don shi azaba ce tana da limit. Duk yadda za a azabtar da kai, da rai ya hita, ai azaba ta ƙare gare ka. To amma Allah zai azabtar da kai, kana ji kana gani, kuma azaba bata ƙare ba, kuma baka mutu ba. Summa la yamutu fiha wa la yahya.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allah ya ce thumma la yamutu, sa'an nan ba za su mutu ba, fiha, a cikin wutar jahannama, wala Yahya, kuma ba za su rayuwa ingantatta ba. Babu rayuwar ƙwarai kuma babu mutuwa, sai azaba Allah. Allah ya kare mu daga azabarsa. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ambaci halullukan kafirai da azabarsu, sai Allah ya jiyo yana magana game da kasancewa su ko matsayin muminai, wato masu jin tsoron Allah, masu bin Allah da taƙawa, masu bin umarninsa. Sai Allah ya ce innal muttaqina.
إن المتقين في مقام أمين. في جنات وعيون.
Yayin da kafirai suke cikin waccan azaba, alƙiyama kenan, suna cikin waccan azaba da mun ka ambata, sai Allah ya ce amma inna, lalle ne tabbas, muttaqin, innal muttaqin, lalle su kan waɗanda na bi Allah da taqawa, suka mutu akan taqawa, suka mutu akan imani, su kan ba haka suke ba can. Ya suke? Allah ya ce fi maqamin, suna bisa ga wani matsayi, wani majalisa. Ko da Hausa an ka ce kai wani ya samu muƙami, ai kaga za a ga ya samu wata haka ko. To sai Allah ce fi maqamin, suna wata majalisa, wani ma'ana suna bisa ga wani matsayi, wani wuri, amin, amintacce. Suna a wata majalisa cikin aljanna, wuri amintacce. Me yasa Allah ya ambata ya amintacce? Wuri ne wanda babu tsoro a ciki, babu hargaba, babu tunani ko damuwa da abin da zai zo ma. Don haka wannan gida shine kawai amintacce. Duk yadda haka nan duniya kana cikin tsoro, in mulki gare ka kana da fargaba daga da a ƙulla ma sheri, a yi ma juyin mulki, ko a yi ma wani abu wanda mulkinka za a yi ma wato minahici da wani yaudara, ka ce a yi abu a yaudare ka, ko a cuce ka, ko a cuci iyalinka. Kana da wannan fargaba. Ko kana da fargaba idan mulki ya ƙare, an ka raba ka da shi, ya rayuwarka za ta dawo? To ma in ba mulkin ba, kai gaba ɗaya rayuwar duniya dole zan kana da fargaban ya za ka kasance, ya za ka ƙare da duniya. Duk daɗin da hake ciki, ballantana kana cikin wahala, kana cikin talauci, dole zan kana kullum wani yau fargabar shi ya an kawa yau cikin daren ga tunanin gobe mi zai samu, mi zai ci, gida babu komi, kaga yana da fargaba. To amma wanga gidan maqamin amin, wanga matsayi, majalisa, gida amintacce, to shi yana da aminci, babu wani tsoro ko wani tunani ko wata fargaba. Sai Allah ya ƙara fassara wannan aya ce fi jannatin, a cikin aljanna, ai basatin, yana cikin hadama ta aljanna wadda a cike da itace da ganye da ciyawa da 'ya'yan itace na aljanna lillilif cikin jin daɗi. Wa uyun, sannan da mare-mari irin na aljanna, ruwa masu kwarara, gida ne su bina waɗanda babu cutarwa a kansu. Sannan bayan wannan wurin da yake ciki na aminci, sannan kuma Allah zai haɗa shi da wata ƙawa. Allah ya ce yalbasuna, yalbasuna.
يلبسون ثيابا من سندس واستبرق متكئين على سرر مصفوفة.
Allah ya ce yalbasuna, sannan za su ɗaura sutura, za su yi ado da ƙawa da tuhahi, min sundusin, na alhariri, alhariri mara kauri wanda asiriri haka, tuhahi na alhariri. Kuma alhariri ɗin nan wanda yake sharaf-sharaf, kore-kore, to su za su yi ado da su. Tuhahin alhariri mai wanda yake yana kore-kore, ya haka ne kamar ganye mara kauri, za su sawo waɗannan tuhahin na alhariri.
Sannan ba shi ɗai ba, Allah ce wastibrak ko wa istibrak, da kuma alhariri mai kauri. Allah zai musu ado da wannan iccen na alhariri mai kauri. Allah maɗaukakin sarki ya ce mutaqabilin, kuma za su hau wasu kujeri. Waɗannan kujeri ɗin masu fuskantar juna. Shi ɗan aljanna ba sai ya juya haka ba, ba ha ganin bayanai, duk inda ka diba gaba ne haka dibi, saboda kujerar yawo ta kai. In ya so ya gaba ba sai ya juya ba. Kai ma in za ka gane shi kujerar za ta juyo ma ha gani, ba ha ganin bayanai, haka hagu ne. Zama irin na daraja na mulki, in ji Allah. Allah ya ba mu wannan ni'ima. Mi gaba.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Na'am.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah ce kazalika, kamar haka al'amarin yake, wannan ni'ima haka take, in ji Allah. Ba ita ɗaya ba, Allah ya ce wazawwajnahum, kuma waton mun aurar da su, ma'ana mun aurar da su wasu ‘yan mata, mun ɗaura musu aure ga wasu ‘yan mata. Waɗannan ‘yan matan na aljanna, su ‘yan matan sai Allah ya siffanta mu da su tsaran juna, tsaran juna, kai da su kuna tsara, urban a taraba, Tsaran juna.
عربا أترابا.
Misali 'yan shekara 35, kai kana ɗan shekara 35, ita ma haka nan, kuna tsaran juna, kun koma banawa kenan. Komi hurhuran mutum, in Allah ya bashi aljanna zai koma babba ne, samrayi matashi ɗan shekara 35. Alarama ka kamu 35 ko kai ma ka ɗan aza alarama, to za a dawo 35. Urban, suna masu tsananin soyayya da junansu, ataraba kuma tsarin juna, kana son ta, tana son ka. An ba da bayani, malamai suka ce ɗan aljanna zai tashi ya yi wata tahiya da ta duniya linkin ba linkin, a gwada mai wani gida, sai ya zo ya gane ce kai wannan gida duk wanda Allah ya bashi Allah ya ɗebe mai kuma, sai a ce ai gidanka na. Ko da zai shiga gidan, cikin 'yan matan ga sai wata wato huri'in ta zo ta rungume ta ce Allah na gode ma, ni ban taɓa ganin mutum mai kyau ba kamar wannan mutum da ka aurar da ni shi. Urban, suna masu tsananin rungumarka da ƙaunarka. Aljanna kenan. Allah maɗaukakin sarki to zai aurar da su mata aljanna. Su matan nan Allah ce bihurin in, waton da mata masu waton fari, farare tas, sannan farin idanun nan nasu, ƙwaye idanunsu farin nan kal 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 kamar madara, sannan farin nan na idanunsu tilin tilin, baƙin ƙwaye idanunsu, sannan in masu gwaɓin idanu, idanunsu gwara-gwara saboda tsananin kyawu. Allah zai aurar da 'yan aljanna waɗannan mata. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Allah ya ce ya da'una, sannan 'yan aljanna suna neman, suna da hadimai. Allah ya ba su yara ƙanani, ya halitta musu yara ƙanani. In ka gane su sai ka ce lu'ulu'u ne an ka watsa su waɗannan yara ɗin. Buldanun mukhalladun, haka nan Allah ya halicce su 'yan yaran cikin fararen tuhahi na alhariri na aljanna don ɗaya su yi ma hidima. Ɗan aljanna zai nemi su kawo mishi su waɗannan masu hidima ɗin fiha a cikin aljanna ɗin nan bi kulli fakihatin, dukkan nau'in kayan marmari wanda yake so kawo mai ɗaya akai. Kuma kayan marmari ɗin nan bai ƙarewa har abada, duk abin da hake so, apple kala-kala, ‘ya'yan itace, fakiha, abubuwa dai na shawa na rayuwa za a kawo ma wato masu jin tsoron Allah waɗanda na bi Allah nan duniya. Eh? Amin. Allah ce kuma amin, aminina ne ko amin? Aminin.
Waton suna cikin waton aminci da ce abin nan da ake kawo musu na fakiha bai yankewa har abada, saɓanin duniya. Wani yanayi duk yadda ka so wani kayan marmari, in ka shiga wani yanayi ko wata ƙasa ba ka samu ne. To suna amintattu da abin nan bai yankewa har abada. Sannan kuma suna amintattu daga jin tsoro, jin tsoron abin da zai biyo baya babu shi gaba ɗai komi. Wato suna cikin aminci, babu hirgita, babu tsoro, babu zaton wani abu zai zo baya wanda zai zanna muni ko na hirgita ko yankewa abu ko talauci ko rashi ko karewa abu. Suna cikin amincin da wannan abin bai karewa har abada. Alaramma, sai mu koma wato cikin wata sura daga cikin suratul Baqa bin Alqamar, inda Allah ya ce inna lil muttaqina fi jannati wa nahari.
إن للمتقين في جنات ونهر.
Fi maq'adi sidqi.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Allah ce inna lil muttaqina, innal muttaqina yake ko lalle waɗanda nabi Allah da taqawa nan duniya, fi jannatin, suka ranar alkiyama suna cikin gidajen aljanna, wani harin da ƙoramuna gudana gidajensu. Ina fi maq'adi sirqi, a wani wurin zama na gaskiya, zama wurin zama na gaskiya ba na ƙarya ba. Inda wa? Inda malikin, wajen Allah maɗaukakin sarki, mamallakin komi da kuwa, muqtadir, mai ikon iya, mai ikon zartawa, mai ikon yi, nan suke. Wata aya Allah Maɗaukakin sarki ce inna lil muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Na'am.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الأليم.
Na'am, kulu wa sharabu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Muttaki'ina ala ramma.
متكئين على سرر مصفوفة
Zawwajnahum bihurun in. Allahu akbar. Allah ya datar da mu. Allah ya ce innal muttaqina, lalle waɗanda nabi Allah da takawa su kan ranar tashin alkiyama, fi jannati, suna cikin gidajen aljanna, wa na'im, suna cikin ni'ima. Kaga ya an ce kana cikin ni'ima, ai ba sai Allah su ba Allah ramma. Wa na'im, Allah ce da ni'ima, Allah ka ba mu ita. Allah ya ce fakihina, wato suna cikin walwala da jin daɗi da annashuwa, bima atahum rabbuhum, saboda abin da ubangijinsu ya ba su, wa waqahum, kuma ubangijinsu ya kiyaye, rabbuhum, ubangijinsu ya kiyaye su, azabal jahim, shiga azabar jahannama. Allah ya kiyaye su, Allah ya kiyaye mu. Allah zai ce musu kulu wa sharabu, kulu, ku ci abin da duk kuke so cikin aljanna, babu katangancewa, babu iyakancewa, banda wanga, banda wanga, ko biya ka so ka ci. Kai jama'a, ko nan duniya an ka ce ka ci duk abin da haka so, ai ka san ko kuma ga yanan duk abin da haka so ka ci. Nan ko nan birnin Sokoto an ka ce Alaramma an amince ma, gwanna ya amince ma da sultan, duk abin da haka so Sokoto ka ci, duk abin da haka gani kawo gida a yanke a ci a yi mi, ai kaga ko sai a ce kai Alaramma ya samu ni'ima. To ballantana aljanna a ce duk kulu, ku ci duk abin da kuke so, in ji Allah. Washarabu, ku sha duk abin da kuke so ku sha, babu katangancewa, babu banda kaza, babu kaza, banda kaza, banda kaza. Yanzu ko kana son nan duniya ka ci komi, wani ba ka ci saboda tsadar kuɗi, wani ba ka ci saboda kula ma da lahiyarka, wani kana son ka ci, in ka ci suta ma ya kai, wani kuma ba ka ci saboda mi? Saboda ba ka da shi. Wani ba ka ci saboda babu shi nan, an yi oda shi ba a samu ba, babu shi. To amma su Allah ya ce a'a, kulu, ku ci, washarabu, ku sha, hani'an, lilwance shine hani'an, Bila qaidin, babu iyakancewa, ililwance. Allah ya ce musu wato hani'an ko bima kuntum ta'maluna, saboda aikin da ko haka kasance kuna yi can duniya. Wani aiki muke nan duniya? Na ɗaya imani da Allah da kuma ibada. Saboda ibadar da kuke can duniya, ibadar nan da kun kai duniya, to ita addalili. Saboda jama'a, saboda haka babu abin da ya kai ibada, mu riƙe ibada. Kaga sai Allah ya ce bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance can rayuwar duniya kuna aikata na ibada, don haka kun ka samu wanga matsayi. Duk wanda ya mutu bai bi Allah ba, ba ruwa ne da ibada, bai samu wanga matsayi. Bima kuntum muttaki'ina, sannan Allah ya ce kuma suna kishingide, irin kwancin ga na gincire, irin na sarauta, irin na mawadata, ala sururin, bisa ga wasu gadaje na aljanna, gadaje waɗanda Allah shi ya ƙera su da kai ne, ya ce musu kun ku zamo waɗanda gadaje sun ka zamo. Don aikin Allah ba irin ƙira ɗan adam ta ba, kaza kaza sai kasa kaza kasa no. Allah zai ce ɗaya kun zan abu kaza sai ya zamo. To waɗannan gadajin da Allah ɗaya ba umarni su zan gadaje irin wanda yake so, haka sun ka kasance. To suna bisa ga irin waɗannan gadajen masufa, kuma gadajen wani bayan wani, wani bayan wani, jere ga sunan. A'a, kaga ba saɓanin duniya ko yau in kai an ganci sai a kai ma gado biyu, irin maɓannata masu kuɗi sai su kai su a ce to ko da ɗaki a sa gado, amma dai gadon ƙidayayyu na don ba su hin ɗakunai. To can masfufa ga suna Allah ya jera, a ce ka kwanta bisa ga waɗannan gadajen, in ji Allah. Allah ya ce kuma bayan haka wazawwajnahu, kuma mun aurar da musu bi huri'in, da 'yan matan nan da ake ce mahuru'in, matan nan na aljanna, tsarar juna. Ka san aure, kana son mace tana son ka, tsarar juna, to akwai daɗi, akwai waton kammala, akwai girmamawa. To don ɗan aljanna ya ji daɗi, shi da matan 'yan matan ga tsarar juna ake. Kuma 'yan matan ga idanunsu gwadar-gwadar suke cikin gwaɓi, ba irin 'yan miniminin idanu irin namu ba, a'a, saboda tsananin kyawunsu. Allah ya ce za mu aurar da su waɗannan 'yan matan. Allah ya datar da mu. Alaramma, bayan wa ni'ima mu koma cikin sura ɗin. Allah ya ce kuma mina na ƙarshe.
يدعون فيها بكل فاكهة آمين.
La yazuquna, alaramma.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى.
In to kaji.
ووقاهم عذاب الجحيم.
Allah ya ce la yazuquna fi hal mauta, haka ai take ko? Ba su ɗanɗanan mutuwa, mutuwa babu ta, an ƙare da mutuwa. O'o, battata har abada ba su mutuwa, in ji Allah. Bal yahyuna fiha abadan, za su rayu har abada, rayuwa ta wadda babu iyaka, babu mutuwa. Allah ce illal mautatal ula, sai dai mutuwar da sun kai ta farko can duniya, to ita an mutuwar da sun kai, ba su ɗanɗanan mutuwa a cikin aljanna, sai dai waccan mutuwa ta farko wadda sun ka ɗanɗana rayuwar duniya. Yanzu duk wanda addare ai sai ya mutu ko? Ina zai mutu? Ya zai mutu? Ya zai bar duniya? Kai, akwai ban tsoro. O'o, mutuwa akwai haɗari ga mutuwa. Da ka mutu shi kenan. Wani mai waƙen Hausa ko ya ce wace ashe ba mutum ba kowa na ba, in ya mutu sai ce ya lalace. Can ga Hausa sakwatanci ko? Eh, wato kaga duk yadda haga mutum da zaran ya mutu shikenan an ƙare, ya fuskanci barzahu. Don haka duk yadda ka kai duniya, to ka tuna mutuwa sai gabanka ya faɗi.
Duk abin da haka yi, ka san mutuwa na nan, sai an waye gari yadda kan ji wani babu shi, wani babu shi, wani babu shi gaba ga idanunka, sai an waye gari kai ko babu ka. A irin abubuwan da haka umainiya da ɓoyen da haka yi, ka ɓoye wanga abu banki nan, ka ɓoye wanga abu nan, wani ko ɗiya ne da mata ne, duk yadda ya kasa mata ta ba ta sanin akawun ɗi ne. Haka ɗiya ne ba su sanin miya aje ni an kai abu kaza, sai an mutu kawai sai haga an tunu. Yau mutubulus sara'ilu kenan ta farko, mutuwa kenan. To su ƴan muttaqin waɗannan bi Allah da ibada da kiyaye dokokin Allah, to su ƴan aljanna ba su ɗanɗanan mutuwa sai mutuwar da sun kai ta farko nan duniya. Can aljanna babu mutuwa gaba ɗaya, an ƙare da ita, sai waga wadda sun ka ɗanɗana duniya. Rayuwa ce mai daɗi har abada, abadan abadan abadan. Allah ya ƙaddanto da mu cikin wagga rayuwa. Sai Allah maɗaukakin sarki kuma ya ce ƙarshen wannan ayar, Allah ya ce wa waƙahum, kuma Ubangijinsu ya tsare su, ya kiyaye su azabal jahim, azabar jahannama, ba su mutuwa har abada, cikin ni'imar da suke har abada, kuma Allah ya kiyaye su daga shiga azabar jahannama, kuma babu shiga jahannama sai dai cikin aljanna ɗin ga. Don haka babu ni'imar da ta yi a ce babu mutuwa, kuma kana cikin ni'ima a ce cikin ni'imar nan za ka dawo har abada. Kai, wannan fa al'amari ba ƙarami ba ne, wannan al'amari ba babba ba ne, ba ƙarhin mutum da dabarar mutum babba na ƙware, wanda ƙarhinka da dabararka da wayonka bai baka shi, ibadarka ma ba ta baka wanga falalawa, ba ta baka wanga matsayi. Don haka sai Allah ya tunatar da mu, Allah ya ce mina na falalan.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce fadalan, wannan wata irin falala ce min rabbik, daga Ubangijinka. Saboda Allah ya ce ka yi kayi, ka tsaya nan ka tsaya, don haka Allah ya mawa ga falala. Falalan min rabbik, falala ce daga Ubangijinka. Allah ya yi, Ubangijinka ya yi ma. Zalika, wannan falala da Ubangijinka ya yi ma na samun aljanna da wannan gida da wannan ni'ima, huwal fawzul azim. Allah ce wannan shine babban rabo, babu rabon da ya kai kamata yi. Shine hagen barka, shine babban rabo wanda babu wani rabo duniya, babu wani rabo lahira wanda ya kai wanga rabo na samun aljanna. Zalika, wannan rabo, wancan rabo, huwal fawzul azim, shine babban rabo, rabon da babu wani rabo kamata yi. Duk yadda ka ga mutum an bashi duniya, ya tara duniya, ya tara mi, ya tara mi, ya ji daɗi, in bai samu wanga matsayi ba, bai samu rabo ba, bai samu babban rabo ba. Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban rabo wanda babu wani rabo kamatai, babu wani arziki kamatai. Ya Allah, muna roƙonka Allah kai muna arzikin shiga aljanna, Allah kai muna arzikin wannan rabo, Allah ka datar da mu da wannan rabo. Saboda duk yadda mutum ya rayu, ya yi aiki, ya gama duniya, ya shiga wuta, ya yi hasara, husuranul mubin. Kuma Allah ya ce a fadalan, falala ce daga Allah. Akwai wani hadisi daga cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu ɗayan ku wanda zai tsira ya shiga aljanna saboda aiki ne sai Allah ya lulluɓe shi, ya yi mai falala, ya lulluɓe shi da rahama ta yi. Sai da falala Allah. Aikinka bai shigar da kai sai tare da falalar Allah. Ita ko falalar ga Allah yana yin ta ga waɗanda ya ba umarni sun kabi. Har sahabbai suke ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aiki, ya Rasulullah, har da kai, hatta anta, kai ma ba za ka samu shiga aljanna ba Ka samu wannan falala sai tare rahama Allah. Ya ce hatta ana hanni ma illa an yatagamadani Allah bi rahmatihi, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa, Allah ya muna falala. Mi a gaba?
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Na'am.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Na'am. Sai Allah ya rufe wannan sura da abin da wa ya rufe wannan ƙissar da abin da ko kuma surar da abin da surar ta ƙunsa tun harko, shine mi? Wato abin da surar ta ƙunsa tana magana ne akan Ƙur'ani da gargaɗin da ke cikin Ƙur'ani. Sai Allah ya rufe wannan sura da shi. Allah ya ce fa innama, abin sani shine kawai, yassarnahu, mun sauƙaƙe wannan Ƙur'ani, mun sauƙaƙa shi ga harshenka, mun sauƙaƙa ma shi bilisanika, da harshenka, ai bilugatika, mun sauƙaƙa wannan Ƙur'ani da yarenka na Larabci. Domin mi? Don ka fahimce shi, kuma Laraba su fahimce shi. Idan sun fahimce shi, to za su bi ka su yi imani da shi, sannan sauran mutane na duniya gaba ɗaya za su bi su. Don haka mun ka saukar da wannan Ƙur'ani, muka sauƙaƙa shi ya taho da yarenka, domin mi? Jama'a ka su fahimce shi da mutanen duniya gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce la'allahum, domin su mutane, ya tazakkarun, su wa'aztu, su yi imani da wannan littafi, su riƙa shi, su bi Allah. Fartaƙib, ka kan karanta fartaƙib, saboda haka ka saurara. Ai fartaƙib, ka saurara, ai intazir halakihim, ƙyale su, ka saurara, za su halaka. Matsan ba su yi imani da littafin gaba, suna ƙareta ka, to saurari abin da zai zo gare su na halaka. Innahum, kuma lalle su ma kansu, murtaqibun, suna dakon halakakka. Su abin da dai suke ce, abin da ai zai halaka, a huta, ai zai halaka, ku ƙyale shi, ai zai mutu, ko za a kashe shi, ko za a mai kaza. Su ma su nema wannan dakon. Don haka ka saurari abin da zai faru. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faru domin me? Duk waɗanda ke muƙawama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya gwada mai baya gare su. Wata aya cikin Araf, Allah yana cewa fantaziru inna ma'akum minal muntazirin. Ku fantaziru, ku yi daku na abin da zai zo muna. Inna, lalle mu, inni, lalle ni, ma'akum, tare da ku, minal muntazirin, ni ma ina dakon abin da zai zo mu. A wata aya Allah ya ce qul ma fi samawati wal ard, kace ku yi daku, ku dibi abin da ke cikin sammai, wal ard, da a cikin abin da ke cikin ƙasa, ku diba ya zan muku wa'azi. Amma kuma duk da haka, wa ma tugunil ayatu, duk ayoyi waɗanda ke sauka, waɗanda Allah ya sa su zama abin tunani, mutum ya gano Allah ya ima da shi, to duk waɗannan ba su amfani. Wan nuzur, da gargaɗi, an qaumin la yu'minun, daga mutanen da ba su imani. Wannan abin duk bai zama wa wa'azi gare su, saboda sammai ɗin ga da ku gani aya ce ta Allah wadda zai nuna ma lalle akwai Allah. Ƙasa haka nan, kai komi, wa fi kulli shay'in lahu ayatun, duk abin da ka diba akwai wata aya wadda in ka tsaya ka yi tunani, ka bi ta daki daki, zai nuna ma akwai Allah. To waɗannan ayoyin da Allah ya halitta ya bayyana suwa, to duk ba su amfani ga mutanen da ba su imani. Fa hal yantaziruna, a wata aya Allah ya ce ba abin da suke daku illa misala ayyamin ladina khalaw min qablihim, suna jiran kwanakin halaka na yaƙi waɗanda na sauka ga al'ummomin da na gabace su. Kul fantaziru, ka ce musu ku yi daku, ku yi jira, inni ma'akum minal muntazirin, lalle ni ina cikin masu dako gare ku, abin da kuke dako garan ni ma ina muku dakunsa. A wata aya Allah ya ce qul hal tarabbasuna illa bima illa ihdal husnaini, ai ba wani abu ke dako gare mu ba Illa ihdal husnaini, sai ɗaya daga cikin abubuwan ƙwarai mu gare mu. Abu duk abin da kuke dako ya ce muna, ɗayan biyu na mu gare mu, kuma masu kyau gare mu. Na ɗaya dai, kuna dakon a yi yaƙi ku kashe mu. To idan mun mutu wurin yaƙi, wato aljanna mun kai. Sannan mu kuma in mun kashe ku, mun hakama ku, za mu karɓi ganima ko mu bautar da ku. Biyu ne, ko ku kashe mu, da mun kun kashe mu mi za mu yi? Aljanna za mu shiga. Ko mu mu kashe ku, mu kama ku, mu samu ganima. Wa nahnu natarabbasu bikum, sannan mu ko mu ne muku dako, abin da muka yi muku dako ku ko musiba ne waton gare ku. Domin mi mu ku in kun mutu kun bar duniya sai wuta, ba ku da makoma illa wuta. Ko mu kama ku ko kuma ku mutu ku shiga wuta, amma mu ko mun bar duniya to shahada mun kai, shahada mun kai. An yusibukumullahu bi azabin min indihi, Allah yana iya sadar da azaba gare ku bi aidina aw bi aidina, ko da hannayenmu Allah ya azabtar da ku ta hanya wato hannayenmu, ma'ana mu ci ku da yaƙi, mu kashe ku, mu kama ku. Fatarabbasu, don haka yi daku, inna ma'akum, lalle mu tare da ku, mutarabbisun, muna daku. Wanda kuka yi muna daku, mu ma muna muku. Wannan shine imani. Duk abin da kafirai suke muku daku da miyagun mutane, kuma musulmi ku shirya musu, ku yi musu dakon wannan. To shi ya yi karanci, musamman mu yanzu nan irin rayukanmu, irin ƙasashenmu, ga maƙiya nan sun dunharo mu, sun shirya muna, mu kuma kara zube. Mi a kara zube? A kowace gwamnati da kowace ƙasa akwai hukuma da sojoji waɗanda ke kare ƙasa. Can da kowane gari al'umman musulmi suna da makamai, suna da kayan yaƙi, sun yi abin nan binni, sun ki gina, sun kewaye garinsu. Da baka isa ka shigo Sokoto ba, an yi gina an kewaye Sokoto. Akwai ribaɗi waɗanda an ka aje zaman dako, dako suka yi a ga makiya sun ƙullo nan, kamin mutanen gari su shirya, ribaɗi ya tarbe su, an halbe su, an halaka su, an yaƙe su. Sannan kowane gari ka zo babban gari, sun yi wannan gina, sun kewaye garinsu, sun yi gambu, sun sa masu gadi. Amma yau mun zan mu kara zube. Yanzu misali, cikin 'yan kwanakin ga ana ganin wata ƙungiya ko wasu waɗanda ake ce ma Lakurawa. Kwanakin ga an ka faɗe su, an ka ji labarinsu, amma sun shekara 2 ƙasar ga nan, ƙasar ga ta Najeriya, musamman yankin Gudu, sun shekara 2 cikin ƙasar ga. Amma sai yanzu da al'amarin so ka fara ƙarhi, al'amarin su ya fara hita, sannan gwamnati na fara magana su. Amma shekara 2 Lakurawa sun yi wannan ƙasar. Ka zo balle ka tambaya, shi yau na Lakurawa na zo na shigo Sokoto? Ina tuna watan Ramadan, ba na bana ba, na bara, muna ma'aikatar alhazai cikin watan Ramadan, muna tare da wani ARO sannan na Gudu, ɗan ɗan sarkin Gudu, ana ce mai Bala. Bala. A'a, muna zanne haka cikin ofis, sai kawai an kabo mai wata yaya ta yi ta bugo mai waya, sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Ta ce wallahi ga sunan cikin gidanmu Lakurawa, ga sunan sun shigo gida. Sai da sun ka fara kai attack ofis ɗin 'yan sanda. Ta ce wallahi ga munan cikin ɗaki guda muna zanne fa. Sai can ta koma bugowa, ta ce wallahi sun yanke baba, sun yi mai yankan rago. Amma sun iske mutane masallaci, don da bayan azahar ne haka, sun iske mutane masallaci, suka ce kowa ya kwantar da hankali ne, mai gari kawai nan gidan mai gari kawai sun kai. Kuma ga wannan attack da sun kai, in bayan can wurin 'yan sanda ba su taɓa kowa ba sai mai garin, saboda akwai Tarihi ne wanda ba sai an faɗe wurin wa'azi ba, alaƙa ta da su ko wani ɗan ɗanai wanda ake tuma, wanda shi ma kan shi ya rasu. To wannan abubuwan kaga ya kamata a ce musulmi sun ɗo dako. To yanzu mu dukkanmu hukuma ta anshe makamai ga hannunmu. Ko wani gari ba a yadda da ka'idar Najeriya na aka ba a yadda da kowa sai bindiga ba. To tunda ba a yadda mu sai bindiga ba, su waye kamata su riƙa bindigogi? Masu tsaronmu, sojoji da 'yan sanda da mofa, a zan ana gadin ƙasa. To yanzu gaba ɗaya, to kuna ganin waɗannan Lakurawa Turji ya buwaye mu, eh? Bahillacin daji ya buwaye mu, to yaya Lakurawa? Don haka muna kira ga hukuma, waɗanda Allah ya ɗora ma tsaron jama'a, a tahi tsaye game da Lakurawa ɗin nan. Da gaske suka yi, su sun shirya yaƙi na sun ka hito su yaƙi duniya su kafa daula. Kuma dibo, za ka gane su da gyamu, za ka gane su da guntayen wanduna. In ka zo aƙidar su, za a zo a iski garge a ce a hidda zakka, babu ruwansu na wane na wane su game su hidda zakka. Ko a zo a ce ina zakka, sakatare, sai su iske su ce sakatare ina zakka, da kana da abubuwa wai da ƙarfi za a hiddan ma zakkar ga. Har gane su za ka ce ahlus sunna. To amma akwai wani ƙasar nasu wanda ni gani wanda sun kai taron mauladi. To ina sunna kuma? Suna kiransu mujahidin. Don haka ya kamata mu tashi da bacci. Hukuma ta yi tsaye ta kai hari da jirage da abubuwa ga waɗanga mutane. In ko ba haka ba, a hito a ce duk ɗan Najeriya mallaki bindiga. Wallahi wa Sakkwato dukkanmu in muna da bindigogi, ba balakure ba, duk inda ko bature sai ya shakka mu, saboda muna da fasaha, uwayenmu da kakanninmu sun yi yaƙi. Allah ya ƙara muna imani da aiki ƙwarai, Allah ya tsare mu. Allah, waɗanga mutane da kai muna dako kullum su hana mu noma, su hana mu abinci, Allah kai muna tsari da su. Suna nan daji. Yanzu in ka shiga dajin ga na Shiroro, muna da mutane can, in suna baka labarin abin da ke gudana cikin yankin Shiroro, wallahi sai hankalinka ya tashi. 'Yan ta'adda ɗin nan na Mali da na ina, dajin nan na Shiroro yanzu duk nan suka kwararowa wajen Benin ɗin, duk nan suka kwararowa suna shiga, suna nan sun kafa sansani saboda Najeriya ta zan sake. Biɗi labarin ga wanda ya san Shiroro, ka tambaye faɗa ma tsakanin da Allah ka ji abin da ake can. Nan cikin yankin Neja da Kwara, can iyakanmu da waɗannan ƙasashe ɗin. To ba abin da ya rage gare mu illa roƙon Allah. Allah ya kawo mana sauƙi. 'Yan ta'addar ga da a cikin daji sun hana mu noma, sun hana, Allah kai muna maganin su. Allah ya halaka su. Waɗanda ba su da rabon shirya, masu rabon shirya Allah ka shirya da su. Amma wallahi akwai matsala. Ya ɓarawo malam ya koma daji ya aza sansani, kuma ya ce a yi sulhu da shi. Ai ba a sulhu da ɓarawo irin wannan ɗan ta'adda, kai hari kawai za a kai mai a gama da shi. Sulhu wanda ake sulhu da shi ɗan tawaye, wanda ya ce zai anshi gwamnati saboda sharaɗi kaza, akan mulki dai aka jayayya da shi, to shi za a sulhu a bashi wani kaso, a taho abin da yake nema a yi, sai a daidaita ƙasa ta zama lahiya. Don su wanga bisa ga miza ka sulhu da su? Barayi su ma kan suna ce ma kansu barayi. Ku saurari ƙasar ɗin Turji yana cewa kamin ya shiga sata su barayin daji, da kai ne yake ce ma kansu barayin daji. To waɗanda sulhun miza kai da su illa a yaƙe su, a kai gare su, ko a kore su cikin ƙasa. Allah ka shirya da mu, Allah ka aza mu gaskiya, Allah ka kare ƙasar mu, ka kare addinin mu, ka kare mutuncin mu, ka kare ƴaƴan mu da matan mu. Allah ka zannar da mu lahiya. Allah duk abin da muke tsoro Allah ka yi muna maganin sa. Allah duk abin da muke tsoro Allah ka yi muna maganin sa. Allah ka kawo muna aminci da zama lahiya da abinci da walwala da kwanciyar hankali. Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Kuma ya Allah, idan cika mu ta zo, Allah ka sa mu ƙare muna musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika.